To a nan kuma bayan sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Bola Ahmed Tinubu, wadda a cikin wannan waƙa wadda ya yi wa Bola Ahmed Tinubu, in banda zagi da aka yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da cin mutunci, babu abin da aka yi in banda ciwa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da aka yi mutunci da kuma ci mai zarafi akan cewa wai Tsula ya sallama. Sai ma ka ji wannan waƙa dai mai saurare. Mai saurare, ka biyo mu haƙi zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za mu sa ma kaɗan daga cikin sabuwar waƙar da Ado Gwanja da shi da Naziru Sarkin Waƙa suke shirin yi wa Dauda Kahutu Rarara wata sabuwar waƙa mai taken 'yan gudun hijira. Ko da jin wannan waƙa, tabbas in wannan waƙa ta fita mai taken gudun hijira, tabbas an ci mutuncin Dauda Kahutu Rarara shi ma a cikin wannan waƙa. Ko da wannan waƙa da aka ɗan fara ɗan sakin shot ɗinta ba full ɗinta ba. Mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za mu sa ma ɗan kaɗan daga cikin wannan waƙa da muka fara samunta a yau ɗin nan. Tabbas in wannan waƙa ta fita, Dauda Kahutu Rarara zai fuskanci ƙalubale daga ta ko'ina, inda za a takura mai a kafafen social media da ko'ina ma dai Dauda Kahutu Rarara ba zai sake ba. Matasan jihar Kano sun fusata akan irin abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake musu, irin abubuwan da yake yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, har da wanda yake cewa tabbas in dai ya ga Dauda Kahutu Rarara ga shi ga Dauda Kahutu Rarara kuma zai iya taɓa shi a gurin. Gaskiya dai mai ƙwatar Dauda Kahutu Rarara sai Allah. To duk da haka dai, bayan wannan sabuwar waƙar da Ado Gwanja da shi da Naziru Sarkin Waƙa suke shirin yi wa Dauda Kahutu Rarara, bayan wannan sabuwar waƙar da suke so su yi mai, tabbas in wannan sabuwar waƙar ta fita, shi kanshi Dauda Kahutu Rarara zai yi mamakin wannan waƙa. Dama can akwai ƙullalliya tare da Dauda Kahutu Rarara da shi da Naziru Sarkin Waƙa, inda ba sa jituwa, don ko a kwanakin baya sai da suka yi kace-kace har ta janyo cewa an fara samun cece-kuce da cacar baki a tsakaninsu. Mai saurare, wannan waƙa za ka same ta ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwa Top TV.